Danna subscribe. Sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa a sabuwar bidiyo. Muna roƙonka, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, da ka gangara ƙasa ka danna mana alamar subscribe. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da irin waɗannan bidiyoyi da muke yi na educational videos. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan baka 'yan sakunkuna ka je ka danna, kasancewar baya ɗaukar tsayin lokaci.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu faɗa cikin lecture mu, wato ta HTML, domin mu gani yau kuma me wani irin aiki za mu da me muka zo. Mu fara kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara aikin mu. To, wani zai ce, yaya zan ƙara buɗe file ɗina da na yi jiya da Notepad ɗin nan kuma bayan yanzu in mun zo mun yi clicking, kasancewar wannan ita ce folder da muka yi a wato aikinmu na baya da ya gabata, ita ce ni folder ta wadda aka sa HTML class. Saboda haka file ɗinmu yana ciki. To, kai tsaye za mu buɗe ta. Ga file ɗinmu mai suna index a ciki. To, wani zai ce, yaya zan yi in wato ƙara buɗewa, kasancewar a yanzu a haka in muka yi clicking kai tsaye, bari mu gwada mu gani ina zai kai mu. To, gashi nan, wato yana shawarar cewa da wani application ya dace ya buɗe. Ba tare da ɓata lokaci ba, gashi ya buɗe mana a browser. To, mu kuma ba da browser muke so ba. Idan muna so mu yi editing file ɗin, ya za mu? To, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu right click ne a kansa. Fatan ana tare da mu. Za mu right click akan wato application ɗin, zai ba mu wayannan options ɗin. Ga wani option nan, open with. Saboda haka open with zai ba mu zaɓuɓɓuka da dama. Open with, gashi nan ya ba mu zaɓuɓɓuka da dama. Saboda haka ya dogara da applications ɗin da za su iya buɗewa, wato za su iya buɗe shi a kan kwamfutar ka. Idan akwai wasu applications masu kama da za su buɗe shi, duk za a kawo ma list ɗinsa a nan. To, da me za mu buɗe? In muka yi ƙasa, ga Notepad ɗinmu. Idan baka ganta ba, wato ba yana nufin hakan ya ƙare ba kenan. Za ka iya choose another program or choose another app wanda zai buɗe, za ka buɗe da shi kenan. Idan babu Notepad a nan ɗinka kenan, sai kai clicking nan, wato zai baka list na programs, na apps da za su ka iya buɗewa. Ga su nan da yawa sun ƙaru kenan, ga su nan da yawa sun ƙaru. To, saboda haka sai ka zaɓi Notepad ɗinka, sai kai kawai ce OK. To, ga aikinmu ya buɗe, wato wanda muka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so zan ɗan yi bayani akan nan, wato HTML ɗin nan da muka rubuta. Akwai abin da ake cewa language attribute. Language attribute wato yana taimakawa wato kamar akwai applications waɗanda suke screen reading, wato akwai screen reader application zaka gani, da kuma wato search engines. Idan kai specify language ɗin nan, yana taimakawa search engines, wato irin su kamar Google, su Yahoo, su da sauransu, su saurin gano wato website ɗinka kenan. Yaya za mu sa language attribute? To, kai tsaye space za mu ƙara kawai, sai mu sa LAN, yana nufin language, LANG kenan, lang wato yana nufin language ɗin kenan. Sai mu sa is equal to, sai mu sa wato double quote ɗinmu, double quote za mu sa, sai mu sa en-US, capital U capital S, wato English United States. Saboda haka sai mu kulle da quotation ɗinmu. Hakan yana nuna kenan mun yi declaring language wa HTML code ɗinmu ko website ɗinmu. Kai tsaye wato turanci zai shi ta screen reader ta san wato English ne. Saboda haka an taimaka mata. To, ba ta da ɓata lokaci ba, yanzu za mu yi gaba. Kamar yadda muka ce, to mun yi hello world last time. To, mun ga yadda ta bayyana. Yanzu abin da za mu yi shine, yaya za mu sa headline, wato yaya za mu sa heading? Mun zo magana h. To, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sa angle bracket ɗinmu kenan, h1, Muna so mu yi su da small letters, amma ko da capital letters din kai yafi, amma recommended ka yi da small letters. H1, sai mu kulle ta, sai mu sa menene text ɗinmu da muke so mu sa. Kafin nan, kamar yadda muka ce, ka kulle wato dukkan abin da ka buɗe saboda kada ka manta. Yanzu mun kulle H1 ɗinmu. Kai tsaye za mu dawo tsakiyarta, za mu sa me misali, "This is my first heading." Mun kulle H1 ɗinmu. To me za mu yi yanzu? Bari mu gani, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu saving application ɗinmu, bari mu saving wato code ɗinmu, mu je browser mu gani wato abin nan da muka yi yanzu yayi. Mu ga yanzu za mu ga kenan wa menene H. Yanzu mun yi saving, za mu koma inda file ɗin muka aje shi kenan, folder ɗinmu, folder da ake kira site folder. Yanzu mun dawo cikin folder mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mai clicking akan wato file ɗinmu, mu gani me zai bamu. To kamar yadda kuke gani, ga wata my first heading nan ta fito wato manya-manya a cikin browser mu. "This is my first heading", gashi ta fito manya-manya akan browser mu. To H1 kenan. To misali, kamar yadda muka ce akwai H1 to 6, bari mu gani mu sa H2 saboda lokaci. Bari mu kwafi wannan, sai mu gangaro ƙasa, sai mu zuba ta. Mun ga mun wato rage time. Sai mu sa me H2 nan ma wajen kullewa, sai mu sa H2. Saboda haka nan kuma menene? Second heading ne. Saboda haka za mu saka second heading. To sai mu saving, sai mu koma kan browser mu, sai mu refreshing. To kai tsaye clearly an ga bambancin tsakanin H1 da H2. To saboda haka bari mu koma browser mu, mu ƙara yin H3. Saboda lokaci shi yasa wato muke copy H3, sai mu komo nan, sai mu sa H3. Nan kuma fa ba second ba ne, yanzu ya zama third heading. Sai mu kai tsaye sai mu saving, wato sai mu koma kan browser mu kenan, sai mu yi refreshing, third heading. To saboda haka daga nan har zuwa H6, abin da zai ta ba mu kenan, abin da zai ta ba mu kenan, yana tafiya yana ragewa, yana tafiya yana ragewa, yana tafiya yana ragewa. Saboda haka bari mu karasa saboda lokaci, bari mu ƙoƙari mu karasa shi kawai a gurguje. Sai mu sa H4 a nan, sai mu sa H4 ɗin mu a nan, sai mu sa wato force nan ko nan kuma sai mu sa mai H5, sai mu dawo nan, sai mu sa H5 ɗinmu, sai mu sa menene? Pips. Sai menene? Saboda haka sai mu dawo mai H6. Muna so mu yi ne wato domin a ga clearly bambancin, wato a bambance, wato a aikace. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu yi saving wannan aikinmu, sai mu koma browser mu, wato gata, sai mu wato refreshing, sai mu ga menene zai bamu. To gashi dai tun daga H1 har zuwa H6 mun ga bambancin a fili, gashi nan. Yanzu sai abu na biyu da za mu tafi shine wato za mu yi amfani da paragraph, mu ga yaya yake aiki shi kuma. Ya muka ce ake tag ɗinmu na paragraph? Za mu saka p ɗinmu ne a cikin angle bracket, sannan me mu kulle ta kafin wato mai nisa. Yauwa, yanzu ga paragraph ɗinmu mun yi.
Dukkanin abin da za mu sa, kada mu manta, wato yana nan tsakanin P da P ɗin nan, da open tag na P da kuma closing tag na P, wato paragraph. Kai tsaye, saboda lokaci, za mu kwafo wani wato text mu zuba. Wato P ɗin ba dole ne sai ka barta a wannan style ba, za ka iya kai breaking ɗinta haka, wato sai ka zuba text ɗinka a nan, musamman ma in yana da yawa sai ka fi ganewa. To bari mu yi hakan kai tsaye. Yanzu na kwafo text ɗina, zan yi wato pasting a nan, ma'ana zan na kwafo shi, yanzu zan zuba shi a nan tsakiya. Saboda haka ga text ɗina nan na zuba shi, ga text ɗina nan na zuba shi na wato paragraph ɗita. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu wannan shine text ɗina da na zuba na wato cikin paragraph. Saboda haka ga open p ɗita, ga kuma closing p ɗita. Saboda haka na zuba. To me ya rage? Bari na saving ko bari na saving, sai mu je cikin browser mu mu ga me yake faruwa a browser. Sai mu zo sai mu refreshing. Saboda haka ga text nan ya zo, amma clearly bai nuna ina paragraph take aiki ba. To masha Allah, yanzu abin da za mu kuma yi shine za mu je mu ƙara wato kwafo wannan text ɗin, sai mu ƙara ba da space a nan, wato kan mu sa shi cikin p, shi kuma kan mu saka shi cikin paragraph, sai mu zuba shi, sai mu zuba shi. Saboda haka za mu ƙara zuba shi, sai mu saving, sai mu saving, save. Sai mu koma browser mu, za mu reloading, sai mu ga me ya faru. To masha Allah, idan kuka duba tsakanin wannan text ɗin na farko wato da kuma wannan na biyu, ga wani space nan a tsakaninsu, ga wani space nan a tsakaninsu. To wannan shine ake cewa paragraph ya yi aiki. To yaya za ka gane cewar idan an saka wani text ɗin wato a ƙasan wannan na biyun, yaya za ka gane cewa babu paragraph? To abu ne mai sauƙi. Yanzu bara mu koma wato cikin notepad ɗinmu, sai mu zo ƙasan wannan ɗin kenan, sai mu breaking. Yanzu gashi mun ɗan ba da tazara tsakanin wannan wanda za mu sa yanzu da kuma wannan wanda yake a kai. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu ƙara zuba wannan text ɗin, wato kamar dai wanda muka kwafo, sai mu ƙara zuba shi a nan ƙasa. Yanzu kenan ya zama guda nawa? Ya zama guda biyu wanda ba a cikin paragraph ba. To saboda haka bari mu saving. Yanzu mun yi saving, sai mu koma browser mu, sai mu yi mai, sai mu reloading. Yauwa, to yanzu kai tsaye gashi a text ɗinmu mun ɗora, mun zuba, amma gashi a nan ya ba da, ya haɗe, bai ba da paragraph ba. Me yasa? Saboda ba a cikin paragraph muka saka shi ba. Saboda haka yanzu da za mu je tsakaninsu mu raba su, mu sa shi a cikin p, wato kai tsaye zai ba mu irin wannan space ɗin. Wannan shine ake ce ma paragraph. Saboda haka wannan rubutun yana da paragraph, wannan kuma gashi guda biyu ne irinsa muka zuba, amma kuma bai ba da wannan space ɗin na tsakani ba. Saboda haka duk da cewar kuma a cikin wannan ɗin mun ba da space, saboda haka in za mu ba da space na layi 1000 a nan wajen ba tare dan saboda babu paragraph don muna nufin yi, ba zai taɓa wato ji ba, zai ignoring ɗinsa ne. Saboda haka kamar yadda kalma da kalma ne, kamar tsakanin kalma da kalma ne, idan za ka ba da space ko da guda nawa ne, wato guda ɗaya zai ɗauka, shi zai amfani, idan dai har ba da style ka ba da space ɗin ba. Saboda haka wannan shi ake cewa paragraph. To akwai abin da muke cewa breaking, line breaking kenan. Akwai abin da muke cewa line breaking. Saboda haka misali a nan ina so daga iyakar nan zuwa iyaka nan procedures ɗin nan, ina so daga nan a yi min sabon layi a wannan paragraph ɗin na farko. Me zan yi kenan? Zan koma notepad ɗina, sai in ce ina, wato zan zo daidai nan ɗina ne, zan yi tag ɗina na breaking. Me ake tag ɗin na breaking? Saboda haka za ka yi angle bracket ɗinka, za ka rubuta br, sannan za mu rufe shi. Haka ake rubuta breaking. Saboda haka muna so kenan iyaka nan daga nan a sa mana shi a sabon layi. To sai mu je mu saving aikin mu, sai mu saving, sai mu koma browser mu, Za ka bar aikinka ne duk a buɗe, za ka bar browser ka a buɗe saboda kana yi kana testing. Sai mu zo sai mai reloading. So saboda haka ga breaking ya faru a nan ɗinmu. Saboda haka mun ce wannan daga iyaka nan sabon layi muke so ya fara, ga breaking ta yi. To saboda haka za mu ɗan tsaya a nan saboda kada bidiyon ta yi tsawo. A next video ɗinmu za mu ga kuma ina za mu tashi. Mun gode, mun gode. Ka yi subscribing wannan channel idan wannan bidiyo ya burge ka, sannan ka danna alaman ƙararrawa don samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.